أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau Juma'a 25 ga watan Zulqa'ada shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Mayu shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salati wa atamu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah ya haɗa mu da alherin duniya da na lahira. Allah kuma ya tsare mu daga azaba a cikin kabari da kuma azabar wutar jahannama. Allah ya mana arzikin samun ceton Alƙur'ani mai girma, ya kuma yi mana arzikin samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gobe kiyama. Allah ya azurta mu da yin makotaka da shi a cikin Jannatul Firdaus. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo, abubuwan da ake shirya wa musulunci na sharri da makirci, Allah ya fitar da mu, Allah ya ba mu mafita, Allah kuma ya magance mana su. Allah muke roƙo wannan ƙasa ta mu Allah ya zauna da mu lafiya, wanda kuma suke nufin kawo fitina Allah ya tarwatsa aniyarsu. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya mai ɗorewa. To a wancan mako mun tsaya kan aya ta 23, yau kuma za mu tashi kan aya ta 24 a suratu Ibrahim alaihi salam. Suratu Ibrahim alaihi salam za mu tashi kenan yanzu aya ta 24. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Tunan ga tambaya tare da sanarwa wanda Allah Maɗaukakin sarki yake yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ilimi ta hanyar tabbatarwa na abin da bai sani ba, Allah ya sanar da shi, kuma ta hanyar tabbatar mai da wannan sani ta inda wannan sani ba zai fita ba. Ya ce alamtara, ashe ba ka da sani, kaifa daraba Allahu masalan, ta yaya Allah ya bayar da misali. Wani misalin mai kalimatan tayyiba, kalma wacce take mai tsarki mai daɗi, ita ce la ilaha illallah, wacce take tabbatar ma da mutum da aljani cikar ‘yanci. Cikar ‘yanci shine ya zamanto ba za ka bautawa wata halitta ba, wanda za ka bautawa abin bauta na gaskiya Allah, shine ka zama cikakken mai ‘yanci, dan za a kuɓutar da kai a gobe kiyama daga azabar wutar jahannama. Amma in ba haka ba to baka da ‘yanci, don wutar jahannama ka yi. Kaga mutum ya zama bai da ‘yanci kenan, duk wanda ke bautawa wani Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga wannan masifa. Babu masifar da ta kai shirka. Allah ka tsare mu daga masifar shirka. Allah kuma ka tsare mu daga fitinan bid'a. Allah kuma ka tsare mu daga fitinan manya-manyan zunubai. Allah ka tsare mu. Wannan su ne matakai uku na sharri. Allah ya tsare mu ya kuɓutar da mu baki ɗaya. Allah yake ce mishi alam tara, ashe baka da sani, kaifa daraba Allahu masalan, ta yaya Allah ya buga misali. Misalin shine kalimatan tayyiba, kalma mai tsarki mai daɗi, ma'ana la ilaha illallah Kore duk wani abin bauta da kuma tabbatar da abin bauta na gaskiya, Allah mahaliccinmu. Ya ce misalin irin wannan kalma wacce take mai amfani, tana da amfani gaba ɗayanta daga farkonta ƙarshenta, ita wannan kalma amfani gare ta. To sai Allah ya yi misalin albarka da ya yi wa itaciyar dabino, sai ce ka shajaratin tayyiba, kaman itaciya ce mai albarka mai tsarki, ma'ana itacen dabino. Asluha, tushen itacen, sabitun, ya kafu a cikin ƙasa ta inda ke tsotsan abin da ke cikin ƙasa na ruwa. Wa far'uha, sannan rassan wato wannan itacen na dabino shi kuma yana karɓan irin abin da ke na yayyafi da duk wani ruwa da yake taho mishi, saboda haka ana shayar da shi ta sama ta ƙasa. Wa far'uha fis sama, da kuma ainihin rassanta sun wato yaɗu a sama, a ƙasa kuma ta kafu, ma'ana tana samun ni'ima daga ƙasa kuma tana samun ni'ima daga sama. Shi yasa sai zama gaba ɗayanta alheri ne kuma gaba ɗayanta albarka ne wannan itace na dabino. To wannan shine misalin da maɗaukakin sarki ya buga. Yace alam ta'lam ayyuhar rasulu, ashe ba ka da sani ya kai wannan manzo, kaifa daraba Allahu mathalan li kalimati tauhid, ta yaya Allah ya bayar da misali ga kalma ta tauhidi, kalma ta yanci, shine la ilaha illallah, kore duk wani abin bauta wanda ba Allah ba da tabbatar da bauta Allah ta gaskiya wacce za a yi ta akan yanda Allah ya yi umarni, akan yanda manzon Allah ya karantar, tare da tsarkake zuciya da kuma yi tare da yin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba shi ga irin yanda Allah ya ka ba hina masalaha bi shajaratin tayyiba, ta inda Allah ya kamanta wannan kalma ta tauhidi da kalma wacce take mai daɗi mai tsarki, hiyan nakhla, ita ce dabino. A yan misal ya kamanta ta da itaciya mai tsarki mai daɗi, wato wannan itacen dabino kenan. Jiz'uha, kututturen itacen, daribun fi qararil ardi, ya shiga cikin wato ƙasa. Tashrabul ma'a bi uruqiha tayyiba, ta inda wannan wato turakun nata ke tsotsar ruwa da jiyojinta masu tsarki, su ma jiyojin. Wa far'uha, sannan kuma rassanta, murtafi'un, ya ɗaukaku, ila sama'i, zuwa ga sama. Yashrabu minan nada, yana sha daga raɓa, ma'ana yana shan raɓar da ke zuwa daga sama. Wa yastanshiqul hawa at-tayyib, sannan kuma itaciyar a duk inda take to tana fitar da iska mai tsarki ga duk wanda ya shaƙa zai shaƙi alheri, ma'ana tana fitar da iska mai tsarki a duk inda aka shuka da binnai, itatuwan da binnai idan aka shuka su aka yi wannan, a wannan wurin za a shaƙi iska mai amfani mai kyau. Mun fahimta ko? To ku haba haka a duk inda ya zamanto cewa aka tsare tauhidi, to za a samu cikar yanci duniyar lahira, kuma za a samu rayuwa mai kyau ta inda Allah kaɗai zaka kaskanta a gaban shi, shi kaɗai zaka yi ibada, wannan shi ko oho, wannan shi sam sam baka yadda ba, sai dai tauhidi kaɗai, tauhidi sak, shirka sam. Wannan shine wato kuɓuta kuma shine cin nasara. To dama a duk ƙarshe muna karanta fa'idojin ayoyin da ke shafin. Fa'idojin guda huɗu ne. Fa'ida ta farko, bayanin su ya aqibatu tabi'i wal matbu in ijtama'a 'ala al batil. Bayanin muni, wato ƙarshe mara kyau, wanda ya bi da wanda ake bin shi, in duk sun haɗa kan ɓanna, wanda ke kira yana kira zuwa ga ɓanna, wanda ya amsa kiran shi ma ya amsa kiran ɓanna, to wannan yana mana bayanin cewa suna da mummunar ƙarshe. Me yin kira zuwa ga ɓanna da wanda ya amshi wannan kiran suna ƙarewa, ƙarshen su bai kyau, ƙarshen su yana zama mummunan ƙarshe. Allah ya tsare mu da tsarewar shi. Sai na biyu, bayanu anna shaytana akbaru aduwwin li bani adam, bayanin cewa lalle shi shaiɗan Iblis shine mafi girman maƙiyi ga su bani adama, mafi girman maƙiyi kenan ga bani adama.
Wa annahu kadhibun, kuma shi shedan makaryaci ne, makhdhulun, sai dai abun yarbarwa ne, da'ifun, kuma mai rauni ne shi. La yamliku li nafsihi wala li atba'ihi shay'an yawm al-qiyama, baya iya mallakan ma kanshi wani abu a gobe kiyama, haka nan baya mallakan ma mabiyan shi. Duk wanda ya bi shedan to ba zai mai maganin komai ba a nan duniya, ba zai mai maganin komai ba a gobe kiyama, kamar yadda bai iya wa kanshi maganin komai a nan duniya, kuma ba zai wa kanshi maganin komai ba a gobe kiyama. Shi yasa yake mai rauni. Na taɓa yin bayani a nan, na ce abun yakan ɓata min rai wasu lokuta daga cikin irin abubuwan da ake sawa don mutane su dariya su ɓata data, sai ka ga an zo ne an haɗa ana yin sallah, liman da masu jam'i, wai ana karanta fa alƙur'ani, ana karanta sallah da an sani Fatiha ake karanta, wanda babu wani wanda aka ba cikin manzanni sai manzan Allah aka ba suratul Fatiha. Sunan ma suran uwan littafi, ko ko mabuɗin littafi, ko ko ma'ana abun nanatawa, as-sab'ul masani, ayoyi bakwai wanda yake abun nanatawa. Sunan suran waraka daga kowane irin cuta, waraka ce. Babu wani manzo daga cikin manzanni ko wani annabi daga cikin annabawa da aka ba shi wannan suran sai manzon Allah, Allah ya keɓance ya ba shi. To wai don yin wasa da addini, don kawai wai don ai dariya, don kuma a samu kuɗi, wai shine ake sawa ana yin sallah, wani ya fito da ƙaho, wai sai masu sallar suke ruɗewa, suna ihu, suna guduwa. Wannan an ci mutuncin addini, an ci mutuncin addini. Mai yin wannan wasan kwaikwayo in ya ji mai saurin tuba, kuma ya goge wannan abun a cikin intanet, ya tuba wa Allah. Shaidan mai rauni ne shi, dukansu shaidanu masu rauni ne. In duk za su cika Kadunan nan, Ƙur'ani in ka karanta duk ka tarwatsa su. Dogaran ka ga Allah ya tarwatsa su, ba su iya iske ka. Ka kalla ma misali, yaƙi muke da waɗanda ba ma gani. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya mana tagomashi, mu sai ya ba mu ƙarfi, su ko ya ba su ƙarfin da ya ba su rauni. Domin su iya ƙarfinsu da za a bar su da za a bar mu da iya ƙarfin da aka ba ɗan adam da ƙarfinsu, to sun fi ƙarfinmu. To amma sai mu aka haɗa mana da ƙarfi na maganar Allah. Kana tare da maganar Allah, ha akwai wanda zai zama abun ban tsoro a gare ka? Kana ka riƙe maganar Allah? In ka riƙe maganar Allah, kana sama da kowa a duniya, babu wanda ke sama da kai. Ka riƙe maganar Allah, ka riƙe bayanai da hikimomi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba akan fassarar molanka ba, akan fassarar magabata, kuma a ce akwai wani wanda ya gagare ka? Babu shi a duniya, babu wanda zai gagare ka. Sai dai in ka ga an gagare ka, to kai ne ka kayar da kanka da kanka. Sai dai in kai ne ka faɗi, to shine sai a iya zuwa a haye ka, a danne ka. Amma duk wanda Allah ya ba shi littafi, ya yi riko da wannan littafi da aka bamu, to babu mai iya kayar da shi, ballantana ya danne, babu, ba za a iya ba. Allah madaukakin sarki ya yafe mana abubuwa na laifuka. To sai na uku, itirafu Iblis. Shi kanshi Iblis, shedan, ya tabbatar, ya yi confessing cewa anna wa'adallahi ta'ala huwa alhaq, alƙawarin da Allah ya yi ma bayi shine kadai gaskiya, duk alƙawuran Allah su ne kadai gaskiya. Wa anna wa'ada shaitan, kuma alƙawarin da shaitan ke yi da ruɗi da yake yi, innama huwa mahdul kadhib, shine tsantsar ƙarya, ita ce tsantsar wato ƙarya wanda babu nasara a tare da ita. Sai na huɗu, tashbihu kalimatit tauhid, kamanta kalma ta tauhidi, kore bautan wani Allah da tabbatar da bautan Allah shi kadai. An kamanta haka bi shajarati tayyibati samir, da itaciya wacce take 'ya'yan itacenta daɗi ke gare su, kuma tsarki ke gare su, kuma fa'ida da amfani ke gare su. Al'aliyatul aghsan, wacce in ka ganta za ka ganta wato maɗaukakiya ce, mai ɗaukakan wato rassa, rassanta na can sama. Asabitatul juzur, Wanda kuma tushenta ya tabbata, ma'ana babu girgiza, babu faɗuwa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kamanta kalmar tauhidi da abin da yake kusa da ku wanda kuke iya gani. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a cikin wannan sura, ya kuma sanar da wannan ilimi. Na'am.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Ya ce tu'ti ukulaha, tana bayar da wato ita wannan itaciya mai daɗi mai tsarki, tu'ti ukulaha, tana bayar da wato 'ya'yan itacenta, kulla hinin, kowane lokaci, bi izni rabbiha, da umarnin ubangijin ita wannan itaciya, ma'ana Ubangijinmu. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas, Allah yana buga misalai ga mutane, misalai na abin da kuke iya ganewa da na wanda ma ba ku iya ganewa. Duk misalin da kaji Allah ya bayar, ko dai da sauro, ko da ƙudan zuma, ko da abin da ya shafi wato itace, kamar wannan itaciyar dabino da sauran ire-irensu, to misalai ne da Allah yake badawa linnasi, ga mutane, la'allahum yatadhakkaruna, ko dan za su wa'aztu. Akwai abun wa'azi a ciki, akwai abun lura a abu da duk Allah yake faɗi. Ay tu'ti hadhihi shajaratu tayyiba, wannan itaciya mai daɗi tana bayar da samara, 'ya'yan itacenta, a tayyib, mai daɗi, kulla waqtin, kowane lokaci, bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta. Wato kaga yanzu ina yanzu akwai duk wani 'ya'yan itace za ka ga cewa yana da lokacin zuwa. In lokacin ya yi ya zo, in lokacin ya wuce a haƙura har sai ya zo. Haka ne ai ko? To amma banda itace dabino, ita ko da yaushe cikin badawa take da izinin Ubangiji. Ko da yaushe wannan itacen cikin badawa yake. Kuma ta ina ne take samun? Tana zuƙa daga ƙasa, daga kuma sama na ruwan da take sha. Tana shan ruwa daga ƙasa ta jijiyoyinta yadda zai shiga ya samar da 'ya'ya masu tsarki, sannan kuma tana karɓar raɓa daga sama ta inda zai shiga ya samar da abubuwa masu tsarki. Kuma ka kalla inda wa'annan ɗin suke, su ba wuri ne na ruwan sama ba. To sai Allah ya musu bayani cewa ai itacen ruwa yake sha daga ƙasa, sannan kuma sai daga sama raɓa. Kaga domin ba wuri ne na ruwan sama ba, wato raɓan nan tana gamsuwa da shi. Ga yanan dabinon da yana ciyar da duniya. Duk duniya babu inda za a ce an yanzu ana neman dabino ana rasa, ko a ce ana ƙarancin dabino bai kaiwa. Mun fahimta ai ko? A ce ai shi dabino yanzu baya kaiwa, in an nema ya wahala. Wannan ka taɓa jin wannan? Zaka ji duk wani abu a ce ai bai kaiwa sai a hankali, ko wannan karan abun bai kyau ba, amma dabino lafiya launi na al'amari shi. Kuma ka je ka ga binciken da likitoci suka yi game da shi. Ba kuma a ce ma mutum dan yana da wani ciwo a ce kai kakka ci dabino. Ko mai ciwon siga ne zai ci dabino lafiya lau, ko mai zaƙin dabino zai ci kuma ba zai cutar da shi ba. Mai ciwon siga, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu daga miyagun cututtuka, Allah ya mana maganin su. Wayanda kuma suka fada cikin jarabawa, Allah ya yi musu, Allah ya kawo musu sauƙi. Mun fahimta ko? Yace tu'ti hadhihi ash-shajaratu at-tayyibatu thamaraha at-tayyib kulla waqtin bi amri rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi raja'an yatadhakkaru. Na ma fassara, ya ce Allah yana bayar da irin wayannan misalan ne ga mutane domin wato su zamanto sun wa'azu kuma su zamanto masu tunani mai zurfi. Allah yana so mu dinga tunani, mu dinga yin zurfin tunani akan dukkan al'amuranmu na duniya da na lahira don mu tabbata a kai. Allah ya dace da mu. Na'am.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة ومثل كلمة خبيثة كشجرة
Izhari ne khabithatin.
نعم.
Eh.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
To na'am, wannan ko ya ce Wa masalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin ijtuffat min fawqil ardi ma laha min qarar. Wato misalin ya ce wa masalu kalimatin khabitha, misalin kuma wato kalma wacce take mummunan kalma, wacce take kalma ce ta ƙazanta, wacce kalma ce wacce take babu alheri a tare da ita, domin tarwatsa wuri take da rikita wuri, shine kalmar shirka yake nufi. Yace ka shajaratin khabitha, kamar mummunar itaciya ce. Me yake nufi da mummunar itaciya? Yana nufin wato gunan shanu. In mun san gunan shanu, mun gane ai ko? Haka ake ce ma wannan itaciyan gunan shanu, wanda idan mutum ya ci mutuwa zai yi. Ita gunan shanu, mun gane ko? Sunan shi kenan. Wato kamar wani itaciya ma da ake ce ma tinya, kaga ita ma in mutum ya ci mutuwa zai yi don guba ce. To kamar misalin gunan shanu ne, ɗanɗanonta ba daɗi, wato rassanta ba alheri tare da su, tushenta ba alheri tare da shi. Ya ce ita wannan itaciya ujtuffat, an tumɓike ta, min fawqil ardi, daga tushen da take a kai na ƙasa, malaha min qarar, ba ta da wani matabbata ita wannan itaciya. Saboda haka wannan mummunar itaciya daidai take da mummunan kalma ta shirka, domin ta rasa, an yanke gabanta an kuma yanke bayanta, samanta da ƙasa duk a yanke yake, babu alheri tare da shi. Ma'ana ba za ta haifar da wani alheri ba. Shi kenan gaba ɗaya a iya dai lokacin da kake kenan na iya abin da kake gani, amma da zaran an yi gaba to mutum ba zai je tarar da alheri a gaba ba bayan mutuwa. Allah ya kare mu. Ai wa masalu kalimati shirkin khabitha, misalin kalma ta shirka wacce take mai muni, mithlu shajaratin khabitha, misalin itaciya ce wacce take mummunar itaciya. Wa hiya shajaratul hanzal, ita ce itaciyar guna. Uqtili'at min asliha, an tumbuke ta daga tushenta. Laysa laha sabatun 'ala al-ardi, ita ba ta tabbata a ƙasa, ba ta da itaciya mai jiyoji, mai jijiyoyi a ƙasa, ba ta da shi. Walartifa'un ila sama, kuma ita ba ta yi sama inda za a ganta ta miƙe ta kere na kusa da na nesa da zai dinga hangenta ba, ba haka ita ke ba, an tumɓuke ta. Fata mutu, sai ta dinga mutuwa. Ita wannan itaciyar mutuwa take, ba ta tabbata, ba ta yaɗuwa, ‘'ya'yanta ba sa yaɗuwa ko da yaushe zo a sama, don mutuwa take. Wata zuruwar riya, kuma iska za ta kakkaɓe ta. To fa kalimatul kufri, wato kenan yana nuna mana cewa kalmar kafirci ma'aluha, makomanta alfana'u, karewa. Wala yas'adu li sahibiha ila Allah amalun tayyib, kuma aiki nagari ba zai ɗaukaka sama zuwa ga Allah ba. Ma'ana da za a samu bawa zai aikata wani aiki na alheri, kamar ciyarwa, kamar sadar da zumunci, kamar tausayawa da bayar da agaji da abubuwa iri-iri da duk zai yi, saboda wannan kafircin wannan aikin ba zai yi sama ba. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Mun wato mayar da ayyukan duk da kafirai suka aikata kamar ƙura abin sheƙewa. Ayyukan alheri da suka yi saboda rashin tauhidi, wannan ayyukan sun zamanto kamar ƙura abin sheƙewa, ba su da amfani. Allah ya kare mu da kariya irin tashi. Na'am.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
To Allah ba zai taɓa yadda kafirai su ci banza ba, domin su mala'iku idan mutum ya mutu za su zo su yi mishi tambaya, idan kuma ya iya amsa tambayar da suka mishi to ya sha. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbata da masu imani, su ne za su iya amsa tambayan. Amma duk wanda bai da imani, ai yana ji yanzu akwai wani a duniya da bai san la ilaha illallah ba, da bai jin ana faɗi, akwai shi a duniya? A ko ina yake a duniya, ko menene harshen shi, Babu wanda bai san la ilaha illallah ba, ko babu wanda bai san me ake nufi da ibadar da musulmi suke yi ba. Ibadar da musulmi suke yi, ya san cewa kore abin bauta ne wanda ba Allah ba, da tabbatar da Allah abin bauta na gaskiya. Kowa a duniya ya san wannan, kuma sun san la ilaha illallah, ko da ba su iya faɗa sun san ma'anarta, amma sun ƙi yin imani da ita, sun yarda da su shirka su kafirci. To shi yasa Allah ba zai bari a ci banza ba. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah zai tabbatar da waɗanda suka yi imani da kaɗaitar shi, suka yi imani da manzancin manzon Allah, suka yi imani da duk abubuwa tabbatattu na addini. Allah zai tabbatar da su bil qawli thabit, da zancen da yake tabbatacce, fil hayatid dunya, a nan rayuwar duniya. Tabbataccen zance shine la ilaha illallah, Allah zai tabbatar da su. Wa fil akhirah, kuma Allah zai tabbatar da su kan wannan zance tabbatacce a lahira. Wa yudillu Allahu zalimin, Allah zai batar da azzalimai, ba su taɓa shiriwa zuwa ga wannan kalma tabbatacciya. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, kuma Allah ke aikata abin da duk ya so ya aikata. Allah shi ke yin haka. Ay yuthabbitu Allahu almu'minina bi kalimati at-tauhid ath-thabita, Allah zai tabbatar da muminai da kalma ta tauhidi tabbatacciya, imanan dan imanin da suke yi, tamman cikakken imani, fil hayatid dunya, a nan rayuwar duniya, hatta ya mutu, har su mutu, wa hum ala imani, suna kan imanin. Wa fil barzakh fi quburihim, a kuma wato wani wuri da ake ce ma al barzakh, shine dai an fita duniya ba a kuma kai ga lokacin tashin kiyama ba, don lokacin bai yi ba, amma dai an fita duniya an shiga wani wuri da ake ce ma albarzakh, ta inda babu alaka da wannan duniyar da muke ciki, ba a kuma kai waccan wannan wuri da za a tabbata a rayu na har abada ba. Wato ba a kaiwa kuma ga wannan sai bayan mutuwa. Kuma masauki, wannan farkon masauki shine farkon masaukin kiyama, shine fi quburihim, a cikin kaburburansu. To sun mutu, zaka ce sun mutu, Allah maɗaukakin sarki zai aiko da mala'iku kuma zai hura ma wa'annan matattun rai, za a tambaye su kuma za su ba da amsa, ko dai su ba da amsa daidai su tsira, ko kuma su ba da amsa ba daidai ba a fara azaba. Lokacin azaba zai zamanto ya fara kenan. Wayannan da suka yi imani su Allah zai tabbatar da su sai ya amsa tambaya. Dan duk wanda bai amsa tambaya ba, za ka yarda a zo maka da tatsuniya a ce in dai ka iya faɗin shehu, aka ce man rabbuka ka ce shehu ne, ma dinuka ka ce shehu ne, man nabiyuka ka ce shehu ne, ma amaluka ka ce shehu ne, cewa shikenan kawai aka sha. Sidi Abdulkadir yana iya cewa wannan a ƙyale shi, ya riga ya ba da amsa abin da ake buƙata. Za ka yarda da wannan tatsuniyan kai? Ba za ta yi aiki ba wannan tatsuniyan. Mun fahimta ai ko? Ya wannan ba zai aiki ba. Wa yuthabbitahum yawm al-qiyama, Allah kuma zai tabbatar da su a gobe kiyama. Zaka yarda da cewa za a yi aljihu, za a yi shehu da Sidi Abdul Qadiri da Shehu Tijjani da Shehu Dan Fodiyo da sauran duk waɗanda aka makala wa ƙarya cewa za a yi musu aljihu ko buka-bukai da za su tashi da ku zuwa ga aljanna, saboda haka ba sai kun yi ku ci gaba da ma tambayelan ku da tsiyataku. Za ka yarda da wannan? Ba zai aiki ba a wannan wurin. Abin da zai aiki kai abin da ka aikata. Wa yudillu Allahu adh-dhalimin bishirki billah, Allah zai batar da azzalimai a nan duniya kuma shikenan sun taɓe, saboda mene? Shirkar da suke yi wa Allah, su ne za su bi su shantake. Wal kufru bihi, da kafirce mishi, anil shawab, sai Allah ya batar da su daga daidai, wal rushd, ya kuma batar da su daga shari'a. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya so ya aikata, min idlali man arada idlalahu bi adlihi, tabbatar da wanda ya so ya batar da shi da adalcin shi, wa min hidayati man sha'a hidayatahu bi fadlihi, da kuma shiryar da wanda ya so ya shiryar da shi da falalar shi. Wala mukriha lahu subhana, babu mai tilasta shi tsarkakakken sarki. Mun gane ai ko? Wannan shine bayanin. Na'am.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
Wato Allah maɗaukakin sarki yana yi ma annabin shi tambaya, ma'ana alam tara, shin ba ka da sani ko baka gani ba, ilal ladina baddalu ni'matallah, zuwa ga waɗannan da suka canza ni'imar Allah, kufran, dan kafircewa Allah, Wa ahallu qaumahum, sannan suka saukar da mutanensu daral bawar, gida na halaka. Ma'ana sun saukar da mutanensu, sun nema musu matsuguni, amma matsuguni na halaka da taɓewa. Baka ga irin wayannan ba da kuma mecece makomarsu? Laqad ra'aita halal ladina kafaru billahi wa bi rasulihi min Quraish. Lalle kaga halin kafirai wanda suka kafircewa Allah, suka kafircewa manzon Allah daga Quraishawa da sauran kafirai. Hina atabu an in'amillahi alaihim bil amn fil haram, ta inda wato sukan zamanto sun guje ma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu na ni'ima da kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na aminci a cikin harami. Wa bi bi'thati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama fihim, da kuma aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama da aka yi zuwa gare su. Tabu an dalika, sai suka aje wannan gefe, suka zaɓi alkufra, kafirci. Bi ni'amihi, ni'imomin Allah suka bayar, suka karɓi kafirci. Hina kazzabu bima ja'a bihi rasul min rabbih, ta inda suka ƙaryata abin da manzo ya zo musu da shi daga ubangijin shi. Wa anzalu man ittaba'ahum fil kufri min aqwamihim daral halak, kuma suka saukar da waɗanda suka bi su daga cikin mutanensu, suka saukar da su gida na halaka. Ina ne gida na halaka? Ga aya nan ta 29 za ta yi mana bayanin wani gida ne na halaka. Shin gidan dawamamme ne ko kuma na wucin gadi ne? Na'am.
جهنم يصلونها وبئس القرار.
Yace jahannama yaslaunaha, jahannama ne da za su shige ta, za kuma su gogayya da wato raɗaɗinta da zafinta. Wa bisal qarar, kuma tir da matabbata. Wato kenan nan ne matabbatar sun an shiga ba fita, shikenan matabbatar tasu kenan. Allah dai ya tsare mu da tsarewa irin tashi. Ai wa darul halaka hiya jahannam, gidan halaka da Allah ya faɗi cewa su kafirai sun saukar da mutanensu wannan gida, wannan gidan halaka shine jahannama. Yadkhuluna, da za su shiga wannan gida, yuqasuna harra, za su yi gogayya da zafin wannan wuta. Wa sa'al mustaqarru mustaqarrahum, kuma tir da matabbata irin matabbatar da suka samu kansu a cikinta. Allah ya mana tsari. Na'am.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Waja'alu lillahi andadan, sun sanya wa Allah Maɗaukakin sarki kishiyoyi. Ma'ana kamar yadda ake yi ma Allah ibada ta gaskiya, sai suka nemi wasu abu na can daban daga cikin halittu suke musu ibada. Irin abin da Allah ake roƙon shi sai suke roƙon su. Irin abin da Allah kaɗai ke yi, Allah kaɗai ke badawa, kuma shi ake nufa don ya ba da, sai suka nufi wa'annan don su yi musu. Kaga tsantsan kafirci kenan. Sun yi haka ba dan kuma ba yudillu, don su batar da mutane an sabilihi, daga hanyar Allah. Kul, ka ce musu, tunda haka kuka zaɓa, tamatta'u, ku ji daɗi na ɗan wani lokaci, fa inna masirakum ila nar, makomakku dai zuwa ga wuta ne. Amma daɗin da Allah ya tanada a nan duniya ku ci gaba da jin shi, sai dai zai ƙare, komin tsawon da yayi zai ƙare, kuma za ku tafi zuwa ga wutar jahannama. Kaga ina daɗi daga ni'ima a faɗa cikin azaba? Ina daɗi? Ba gara a sha wahala ba daga baya a ji daɗi? Ina fa'idan a ji daɗi daga baya a zuwa sha wahala? Kai ko masu shan wahalar duniya baka ga ina abun yake ba. Za ga akwai wasu da muka sani iyayensu Allah ya musu arziki, Allah ya ma iyayen nan arziki, kuma iyayen nan da Allah ya musu arziki ba kwanciya suka yi ba, miƙewa suka yi, suka nemi arzikin, suka dage, suka tsara gaskiya, suka yi mari, suka yi gauro, har suka sami wato duniya. Da 'ya'ya suka taho, mata suka ce wahalan me za ku yi? Da su kansu 'ya'yan ziga na shaidanu da ire-irensu suka yi musu na wannan, suka ƙi zagewa kamar yadda uban ya zage. Ko da uban zai tafi shikin da yawa, sai ga cewa an waye gari duk gidajen sun sayar, gidajen da aka bar su kenan. Za akwai waɗanda muka sani iyayensu sun bar musu gidaje, amma yanzu haya suke yi.
Baba uba ya ce bari ya san sharrin haya. Babu wanda ya san sharrin haya sai mu da muka tashi cikinta, muke cikinta, muka san sharrin haya. To ka samu ko menene ba yanda za ka yi, in dai mai hankali ne kai ka yarda a ce ka uba, amma sai ga uba ya ba musu dukiya, su kawai suke su ga capital a hannunsu, sai a waye gari duk su tangaɗar da kuɗin, su tuntsirar da kuɗin, su komo wai cewa za su establishing wasu businesses, ko za a yi wata rayuwa wacce ya ga cewa masu kuɗi ke yin ta. Shikenan an taɓe abubuwa, shikenan sun tafi sun ƙare. Kaga daga jin daɗi an komo wahala. Daga jin daɗi ya fito ya taso daga gidan gata, gidan jin daɗi, yanzu ya faɗa cikin wahala. Shikenan sai ga cewa irin yanda aka gina shi, shi yanzu 'ya'yan shi ba za su samu haka ba. Abubuwa shikenan ya tarwatsa rayuwar shi. To ba gara wahala ba daga baya a samu daɗi? To mu yanzu a duniya wahala muke sha. Duk abin da ka san kake da shi a nan rayuwar duniya wahala kake sha, inda za a buɗa ma abin da Allah ya tanaji a gidan aljanna wahala ce. To gara wannan wahalar da ka gani a sha ta dan a ji daɗi a can. Amma wanda yake makaho ya makance sai ɗauka nan jin daɗi ne, to sai ya gama, sai ya tafi kiyama, idan ya ga jahannama ya shige ta, to kaga an baro daga jin daɗi zuwa ga muguwar wahala da wamammiya kenan. To ina fa'idarta? Allah madaukakin sarki ya kare mu, ya tsare mu da tsarewa irin tashi. Mun gane ai ko? Allah ya tsare mu. To su abin da suka yi wa kansu kenan. Ai wa ja'ala al-mushrikuna lillahi amsalan wa nudara. Mushrikai sun sanya wa Allah abun kwatantawa da kuma kini. Sun yi wa Allah kini, sun yi wa Allah kuma abin misaltawa. Ba dan komai ba, li yudillu man ittaba'ahum an sabilillah, dan su batar da wanda suka bi su, su raba su da hanyar Allah. Ba da an dallu hum anha, bayan su sun bace daga hanya ta daidai. Qul lahum ayyuhar rasulu, kakka basu ya kai wannan manzo, ka faɗi musu ko za su iya dawowa, cewa tamatta'u, ku ji daɗi, bima antum fihi, da abin da kuke cikin shi, mina shawati, na abubuwan sha'awa. Duniya dama cike take da haka abubuwan ban sha'awa ɗin. Wa nashri shubuhat, da kuma yaɗa abubuwan da za su iya kau da kai ka ci gaba da wannan sha'awar, su raba ka da hanyar Allah. Haka duniya take a cike saboda shedancin shedanu na mutane da aljanu. Fi hadhihi alhayati dunya, cikin wannan rayuwa ta duniya. Fa inna marji'akum, sai dai makomanku inda za a dawwama, yawmal qiyamati, a gobe kiyama, ila nar, zuwa ga wutar jahannama ne. Laysa lakum marji'un ghayruha, ba ku da wata makoma, wannan ce makomar. Kushe sa kai musu wannan bayanin ko za su gane su dawo, kuma a yanke musu hanzari ya Rasulullah. Na'am.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتيهم، وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Qul li ibadi, ka ce wa bayina, allazina amanu, waɗannan da suka yi imani na gaskiya, irin imanin da na nufa a yi, ka ce musu yuqimu salata, su tsayar da sallah, domin ita ce ginshiƙin addini. Duk wanda ya tsayar da ita ya tsayar da addini. Wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, su kuma ciyar daga abin da muka azurta su na dukiya a ɓoye da kuma bayyane. Min qabli an ya'tiya yawmun, tun kafin wani yini ya zo, wanda in wannan yinin ya zo, la bai'un, babu saye da sayarwa a wannan yinin, wala khilal, babu kuma badaɗantaka, ma'ana babu soyayya, irin soyayya ta tausayawa wanda in kana cikin damuwa za a fitar da kai. Babu wannan, babu wanda zai iya yi maka wani amfani, ba wanda zai maka amfani. Soyayyar da yake maka ta kanshi yake yi. Allah kaɗai ne zai fidda mutum a wannan yini, kuma Allah ba zai fidda kai ba sai ka ba abin da yake so, shine sai ya fidda kai. Ko ka faɗi musu haka ya Rasulullah. Ai qul ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzon ka faɗi, Lil mu'minina, ga mu'minai, ka ce musu ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, addu salata ala akmali wajhin, ku tsayar da sallah akan mafi cikar fuska. Wa anfiqu mimma razaqakumullahu an-nafaqatil wajiba wal mustahabba, ku kuma ciyar daga abin da Allah ya azurta ku, ciyarwa na wajibi shine abin da ya shafi wato zakka ko wal mustahabba, da kuma ciyarwa wanda yake ba wajibi ba, wanda an baka zaɓi na kai saboda alherin da ke ciki in kayi, khufiyatan a ɓoye, khawfan min riya, dan tsoron kada riya ta faɗa maka, wa jaharan, da kuma kayi a bayyane, liyaktadi bikum wa ghayrukum, dan ire-iren ku si koyi da ku. Min qabli an yaji'a yawmun, tun kafin wani ne ya zo, la bai'un fihi, babu saye da sayarwa a wannan yinin, wala fida, babu kuma fansa a wannan yinin, ba wanda zai fanshe ka. Fayutada min azabillahi, ballantana a fanshi bawa daga azabar Allah. Wala sadaqa, babu abokanta, hatta yashfa'a as-sadiqu li sadiqihi, ballantana aboki yayi belin abokinsa ya ceci abokin shi, babu wannan. Ma'ana kenan wanda duk bai yin sallah zai samu kanshi cikin haka, wanda duk bai ba da zakka na wajibi zai samu kanshi cikin haka. To sai a yi ƙoƙari a tsare wanda yake a ƙoƙari a tsare sallah, ga kuma wanda Allah ya haɗa mai da dukiya sai ya tsare duka guda biyu, wajen bayar da zakka da kuma wajen abin da yake iyawa na ciyarwa. To sai a samu irin wannan dacewa. Wannan ita ce aya ta 31 kenan. To za mu tsaya a nan, sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mako mai zuwa sai mu tashi daga aya ta 32 a cikin wannan sura, suratu Ibrahim, alaihi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim. Muna fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana ya kuma ba mu ilimi mai amfani. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.